To, alhamdulillah, as we are saying before, we have received with shock the news of that the Minister of Women Affairs is she's going to sue the Speaker of the House of Assembly of Niger State because he has the intention, good intention, to help those orphans who has no helper to help them to marry their daughters. He's going to sponsor the marriage and finance the marriage and everything. She says he's going to sue him. We are not in support of that. Fityanul Islam is not in support of that. And we are supporting the speaker on what he's doing. And everybody knows what is happening in Nigeria, especially in the northern Nigeria, about our women who has been, their husband has been killed in one way or another. So many of them has so many children, especially those who has the daughters. They don't know even what to do with them. They are living hell in hell. They are not getting what they are going to eat. Leave the schools, leave the everything. But this fellow Nigerian comes and say he's going to help them to marry their daughter out, and say we are going to sue him. It's not good. It's not correct. We are not in support of that. I am from Borno, I am from Maiduguri. If you go to Borno, if you go to Maiduguri, if you go to anywhere in Nigeria now, in northern Nigeria, you see how many women outside going begging. Nobody is trying to help them. What the Minister of Women Affairs doing about those women and those small, small girls that are going around in Abuja, Kano, Maiduguri, Sokoto, everywhere, without husband, without father, without guidance? So we think that it's wrong what the minister said. So we are afraid that the minister will withdraw what she said, and she will withdraw the case from the court, even if she already filed the case. And if not, we pray that she will not do that. And we are giving our support to the speaker, and we are praying to Allah subhanahu wa ta'ala to continue helping him, stand with him, and give him strength to bear all this, what he has been doing to the humanity and to the orphans and the widows. May Allah continue to help him. I'm speaking on behalf of our members all over Nigeria, Fityanul Islam of Nigeria. We are in support of you, Mr. Speaker, and we are advising the minister to withdraw her case. Thank you. To alhamdulillah, gaskiya shekaran jiya mun tashi da labari mara daɗi wanda ba mu ji daɗinsa ba, cewa ministan harkokin mata ta ce za ta kai ƙaran a speaker na Niger State saboda ya ce zai taimaka a aurar da marayu waɗanda ba su da mahaifansu, an kashe su, an iyayen yaran kuma suna nan suna gararan ba akan hanya, ba su da wanda yake taimakon su. Ya ce zai taimaka. Kamar yadda na ji bayaninsa, ba ma shi ya initiating ba, wannan iyayen ne suka fara neman taimako a wajensa, kuma shi ya ce zai taimaka. To gaskiya abin da ita ministan ta yi mu ba mu ji daɗinsa ba, kuma abin da shi ya yi muna goyon bayansa akan wannan niyya da ya yi na alheri da kuma taimako da ya ce zai wa wannan marayu. Muna fatan duk da wayannan obstacles da yake samu da abubuwa, ba zai fasa niyyar alheri da yi ba, zai ci gaba da fata. Kuma ina tunatar da minista cewa fa Garurukanmu nan tun daga Maiduguri, Kano, Damaturu, Gombe, ko ina in ka je za ka ga mata suna ta yawo, ba su da maza, an kashe mazajensu ko kuma suna nan iyayensu an kashe, suna ta yawo ba wanda yake taimaka musu. Muna fatan irin waɗannan matan ita ministrin ta fara taimakon su tukuna kafin ta ce za ta kai wani shari'a wanda ya ce zai taimaka musu. Wannan shine ni abin da nake fata, kuma muna fatan in har ma ta shigar da ƙarar nan ta janye ita minista, in kuma bata shigar ba kar ta shiga. Da fatan Allah zai taimake mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, on behalf of Women Wing of Fityanul Islam of Nigeria, muna goyon baya, muna tare da shi speaker na Niger State 100% a kan auren marayu da ya sa a gaba. Muna roƙon Allah ya taimake shi. Kuma alhamdulillah, ni mai magana tunda state ɗinmu ne, muna tare da shi daga farko har ƙarshen da za a gama. Kuma muna fata nan gaban ma zai taimaka a ayyukan da za mu yi na marayu da zaurawa da muke so mu yi ba da jimawa ba a jihar Niger, Niger State, insha Allah. Ita kuma Honorable Minister for Human Affairs, we are appealing to you to kindly withdraw with dispatch your suing the Speaker of Niger State House of Assembly as regards to the care for the widows and orphans. For somebody to say he want to support an orphan, I think it's of supporting the whole Nigeria. And so if you have to do anything at all, you have to make investigation before even trying to file a case. This is Islam. We are Muslims and we are guided by constitution, which is Quran. And Quran directed every woman to support orphan. That the Prophet ﷺ said, he, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, with the person that support the woman, the orphan, will be like these two fingers in Al-Jannah. We pray that Allah will support and continue to guide the Speaker of Niger State. Thank you. I'm the National Amira Fityanul Islam of Nigeria,